Lokacin da aka yaƙin basasan Najeriya, a wannan lokaci idan za a yi shiga aji a SAS, ba za a shiga ba sai ɗalibai sun yi addu'a tare da malamai. Kullum haka ake. Malamai Misrawa ashe haushi suke ji, don me za a yi haka? Nan suka ce, kai, ku daina wasa. Jamal Abdul Nasir shi a Misra ya tashi matasa, ya raya ƙasa, duk abin da zai yi a rayuwarsa sai ya ɗaga hannu ya haka ya ce bismi sha'abi, da sunan mutanen ƙasa, ba bismillahi ba. Ku sa matasan ku su fita yaƙi. Ya ce ai an sa su, kwa tsaya kuna yin addu'a, mu mun shi fita mayaƙa ne za su je su yi wannan. Aka ƙi kula su, aka ci gaba da yin addu'a. Sannan Asabar kawai sai ga jaridu sun fito cewa yaƙi ya ƙare, Ojukwu ya gudu. Duk Najeriya ta buga, Gaskiya Ta Fi Kwabo ta buga, aka cika ana kallo. Su kuma Kanatu Suez da Isra'ila ta zo bata ba, yadda ka san ba a taɓa halitta ɗan adam ba ka ta share gurin. Sai Misra wannan kawai sun kui da kai. Shato mu da muka ce addu'a a je a yi wancan kuma ya addu'a, kaga mun yi nasara, ko kuma sun karya ku. To ko yau ko gobe shugabanninmu da gwamnatocinmu abin da ya kamata su yi na zahiri wajibi ne su yi, amma babban abin da ya kamata a shi ne addu'a, a mai da hankali. Lokacin da aka jefi Pentagon da World Trade Center, aka je aka sa jirgin sama ya harbe su ɗin nan, shi ne ake cewa abin nan, wannan abin nan menene, September 11 ko? Kaga fa ba yi ake ba, Amerika ce ta cire kanta da kayanta da kanta, amma mutane ɗauka suka yi gaske ne. Su suka shirya conspiracy don su samu tsanin da za su taka su rusa ƙasashen musulmi. Ba kowa ne ya gane su suka shirya ba, amma su sun sani. Suka yi wannan. A lokacin da suka yi wannan abun, Allah ya ji ƙan mai martaba Sarkin Kano, rana a tsaka wajen ƙarfe 1 ya ce don mu zo. Aka zo ya ce wannan abin da ya faru, za su yi amfani da wannan damar, za su farwa ƙasashen musulmi. Allah ne ya san iya manufar da suke so su yi, saboda haka nake jan hankalinku a yi addu'a Allah idan kwafar da su, kuma aka yi don kwafar da su. To har yanzu ban ji wani wanda ya isa ya fito ya nuna wa mutanen ƙasar nan su yi addu'a ba. Lokacin da aka yi yaƙin duniya, lokacin Hitler, an kashe mutum ya fi miliyan 25. Amma a wannan lokacin ƙasar nan ita ce ta ba da gudunmawa, sojanta su suka bi duk wani soja na duniya ba da gudunmawa a gurin yaƙi. Duk inda ya ci tira sojan Najeriya za su buɗe shi. Sannan cikin gari kuma ana nan ana ta addu'a. Duk inda mutum zai tafi za a gaya masa, ko mace ko namiji ko birni ko ƙauye, ƙafarsa da daman ya ɗaga ta sunan Allah kaza zai ja, in ta huce sunan Allah kaza zai ja, in gona ce ya zo noma, da inda zai kurta ɓangaren dama ga sunan Allah da zai ja, ɓangaren hagu ga sunan Allah da zai ja. Haka aka dinga yi, Allah ya kashe yaƙin. Bayan yaƙin ya ƙare, Sarkin Kano Alhaji, Allah ya jaddada masa rahama ya ci kansa, wata hula ko wata malafa da martaba Ado Bayero yake sawa, wata mai ƙyalƙyali shuɗiya, aka ce ita ya saka ya zaga birnin Kano da la'asar, ya ce ne wa mutanen Kano jinjina irin addu'ar da suka yi, Allah ya ka ƙarshen yaƙin duniya. Ai mu 'ya'yansu ne da jikokinsu, don me ba za mu ɗauki abin da aka yi na da ba? Allah bai taɓa ba da wanda suka bi shi ba. Amma in aka ce a social media za a dinga surutu ana comedy, ba sai yaƙi wankin hula kai mu dare. Saboda haka mu kiyaye kanmu, shugabanninmu su tsaya su dubi Allah, kar su zama tsaurata, kada a zo a yi musu bumbunkiya su yadda mu ko mu zauna muna surutun baka ba Allah muke faɗa ba, muna cutar junanmu, Ubangiji ba zai taimake mu muna wannan. Allah kuma ya kiyaye mu.